ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Litinin, yau muna 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 4 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul Mu'minun, wanda muna cikin tafsirin aya ta nawa ne?
45.
Fataqatta'u amrahum bainahum zubura.
53.
Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Aya ta 53. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا، كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Fataqatta'u amrahum bainahum zubura," sai suka sassaba al'amarinsu, suka kakkatsa al'amarinsu a tsakaninsu, suka zama ƙungiya-ƙungiya. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace ƙungiya suna farin ciki da abin da suke tare da shi. Allah ce fadarhum fi ghamratihim hatta hin, karabu da su cikin ɗimuwarsu har zuwa wani ɗan lokaci. A jiya mun fara bayani game da abin da ya shafi rarrabuwar kan al'ummu da suka gabace mu bayan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa addinai na annabawa duka a ƙarƙashin tushe ɗaya, shine kalmar shahada ko kuma kalmar tauhidi kaɗai ta Allah. Duka addinai na annabawa suna ƙarƙashin wannan tushe ne guda ɗaya. Babu wani annabin da bai zo da maganar tauhidi ba, ko da ya zo da wani abin da ya saba wa tauhidi. Duk wani annabi idan ya zo, abin da yake gaya wa mutanensa cewa su bauta wa Allah shi kaɗai. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ku bauta wa Allah, ku nisanci dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba, mutum ne ko mala'ika ne ko aljan ko dabba ko wani sassaƙe. To bayan wucewar annabawa sai ya zanto mabiyansu sun yi wa addinin waɗannan annabawa kaca-kaca, sun ya galgala shi, sun yi masa gunduwa-gunduwa, sun zama ƙungiya-ƙungiya, kowace ƙungiya kuma tana alfahari da cewa ita ce akan gaskiya ba ‘yar uwarta ba. Shi ne Allah ya kushe musu wannan rarrabuwar kai da wannan kasa addini da suka yi gida-gida, ƙungiya-ƙungiya, ɓangare-ɓangare, sashi-sashi, kowa kuma yana takama da nashi sashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan ya bayyana, Allah ya saukar masa da Alƙur'ani. Alƙur'ani yake cike da kira zuwa ga a haɗu akan kalmar Allah guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Larabawa kansu a rarrabe, suna yaƙar juna, suna gaba da juna, suna faɗace-faɗace a junansu, suna kakkashe juna. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin gaskiya da wannan kalma ta tauhidi ya haɗa kansu.
Ya haɗa zukatansu kamar yadda وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Wannan ni'ima ta musulunci ta sa suka zamo ‘'yan uwan juna, ‘'yan uwantakar da tafi ‘'yan uwantaka ta jini. Ya faɗakar da su kamar yadda ya faɗakar da al'ummarsa gaba ɗaya cewa sai an ci gaba da rarrabuwa. Yadda shaiɗan bai bar na farko ba, haka nan ba zai bar wannan al'umma ba. Yadda shaiɗan ya yi ta haɗa rigingimu da fitintunu a tsakanin al'ummun da suka gabata cikin al'umma ɗaya, to haka nan ita ma wannan al'ummar shaiɗan ba zai bar ta ba, zai ci gaba da yaƙar wannan al'umma. To annabi ya faɗakar da cewa sai an samu wannan rarrabuwa, ba zai yiwu ba wannan al'ummar ta kuɓuta daga wannan. To shi yasa sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗakar da sahabbansa wannan, ya faɗakar da al'ummarsa ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Annabi ya ce wanda duk ya yi tsawon rai daga cikin ku to sai ya fara ganin saɓani kuma yana ta faruwa, saɓani mai yawa. Ba sai annabi ya bawa al'ummarsa mafita ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya so shiryarsa, Allah zai ba shi ikon bin wannan hanyar da annabi ya sanar da al'ummarsa. Ce fa alaikum bi sunnati, na hore ku ku ci gaba da riƙe sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin min ba'di, ku ci gaba da riƙe sunnar halifofina shiryayyu a bayana masu shiryarwa. Addu alaiha bin nawajid, ku cije su da fiƙoƙinku, kada ku yarda wani ya raba ku da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama, kada wani ya raba ku da sunnatul khulafa'ir rashidin. Sannan ya gargaɗi al'ummarsa da cewa su guji fararren al'amura, dukkan wani fararren al'amari a addini bid'a ce, duk kuma wata bid'a bata ce. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa al'ummun da suka gabata sun rarrabu, Yahudu sun rabu gida 71, Nasara sun rabu gida 72, ce wannan al'umma za su rabu gida 73, duka za su kasance sun cancanci shiga wuta in banda guda ɗaya tak. Sahabbai suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama su waye wannan guda ɗaya ɗin? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne waɗanda suka kasance akan abin da nake kansa ni da sahabbaina a yau. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummarsa akan hanya wacce take faraƙal, daranta kamar rana yake, babu wanda yake karkace mata sai halakake. Ce taraktukum ala mahajjatin bayda laylaha kanahariha la yazigu anha illa halik wa la yazigu anha ba'di illa halik. Nabi ya ce na barku akan hanyar da take faraƙal, daranta kamar rana yake, babu mai karkace mata sai halakakke. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana, ya ce kuma ya faɗa mana da babban murya cewa hanyarsa guda ɗaya ce tak, ba hanyoyi ba ne, hanya ɗaya ce tak, kuma ita ce guda ɗaya miƙaƙƙiya wacce za ta kai ka har aljanna. A jikinta za a samu wasu ‘yan hanyoyi, wasu ‘yan zazanni, ta kowace hanya kuma akwai shaiɗani a kanta wanda zai riƙa kiran mutane zuwa ga wannan hanyar. Idan bawa ya kuskura ya saki wannan dogon layin miƙaƙƙe, ya ce ga wani shortcut da nan da nan zai kai shi inda yake buƙata cikin gaggawa, to zai raba shi da hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanaka wa ma ana minal mushrikeen wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Haka nan ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Haka hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce sunnarsa, ita ce Alqur'ani da sunnarsa da abin da rayu sahabban Annabi suka rayu a kansa. Wannan shine ake kira as-sunna, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka rayu a kansa na aqida, abin da suka rayu a kansa na ibada, abin da suka rayu a kansa na kyawawan ɗabi'u, abin da suka rayu a kansa na kyawawan mu'amala. Wannan ita ce sunna. In an ce sunna ana nufin waɗannan abubuwa duka. Shi yasa ake cewa wani min ahli sunna, ma'ana yana kan abin da Annabi ya rayu a kansa shi da sahabbai, shine ma'anar ahli sunna. Wani yana bin sunna, ma'ana yana kan aqida irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, yana bautar Allah irin yadda sahabbai da irin tafarkin da suka bi wajen bautar Allah, baya bin kirkirarrun abubuwa ballantana ya kirkiri nasa. Haka nan a ɗabi'unsa da halayensa da zamantakewarsa da mu'amalarsa yana kwatanta irin abin da Annabi da sahabbansa suka rayu a kai. Wannan shine ma'anar Ahlus sunna. Kalmar sunna abin da take nuna kenan. Kakka ɗauka ana nufin akasin farilla. Wanda aka ce sunna to zai ce abin da ba dole ba kenan. Farilla shine dole, sunna kuma kamar yadda ake karantawa a littattafan fiqh a ce wannan sunnoni, wannan farillai. Wannan yare ne na malaman fiqh. Amma a lugha, a yare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana da shi, ya ka ce sunna ana nufin alhala allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaiha wa ashabuhu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata. Ba yana nufin abin da bai zama dole ba, yana nufin duka abin da ya riƙe na bautar Allah kai ma ka riƙe wannan. Shi yasa a hadisin Anas wanda yake cikin sahihai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man raghiba an sunnati falaysa minni, man raghiba an sunnati falaysa minni. Wanda duk yayi sha'awar barin sunnata, wanda duk yayi sha'awar ya bar sunnata, ba ni ba shi. Shin ana nufin abin da ba farilla ba? Abinda ba farilla ba dan baka yi shi ba ba kai ba Annabi. Anan ana nufin wanda ya bar hanyar da Annabi ya rayu akan ta shi da sahabbansa. Saboda haka mu fahimci kalmar sunna ba wai kawai tana nufin abin da bai zama dole ba. A'a, in aka ce sunna a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin abubuwa abin da duk aka danganta shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na aqidarsa da ayyukansa da ibadarsa da ɗabi'unsa da halayensa da mu'amalarsa da rayuwarsa duka, shi ne ake cewa sunna. To Annabi ya bar al'ummarsa akan wannan tafarki, kuma Allah da rahamarsa da luɗufinsa ga bayansa bai bice musu wannan hanyar ba, bai rufe ta da ƙura ta yadda babu ba za a iya gane ta ba. Inda yau a ce Allah subhanahu wataala ya bar hanyar ta ɓace ko ya lulluɓe ta da wani abin da ba zai yiwu a gano ta ba, kuma sannan a ce da mu da muka zo yanzu bayan shekara 1000 mu bi wannan hanyar, bayan kuma Allah ya ɓatar da ita ko ya lulluɓe ta ya rufe ta, a nan za a ce an kallafa mana abin da ba za mu iya ba. Allah kuma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa ma wani rai sai abin da zai iya. Ashe kaga tunda an lazumta mana tun daga al'ummar farko har zuwa tashin alkiyama cewa mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga shi ashe dole ne wannan sunnar ta kasance tana nan a kowane lokaci, a kowane zamani, dan ta lizumci kowa ya bi ta. Idan wani ya zo ya ce wannan sunnar ai yanzu ba wanda zai iya tabbatar da cewa gata, Sai dai kame kame. To wanda yana zargin Ubangiji ne da cewa ya kallafa mana abin da ba za mu iya ba, wanda kuma Allah subhanahu wataala ya kore wa kansa wannan. Za mu gani a ayoyin da za mu karanta a nan gaba, Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi haka: la nukallifu nafsan illa wus'aha. Za mu kallafa wa rai abin da ba za ta iya ba. Don haka wannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsayar mata da gwaraza, zarata, malamai rabbaniyuna na Allah, tun daga cikin sahabbai har tabi'ai har atba'ut tabi'ina har bayan su, waɗanda suke tsaye da bata kariya. Duk wani shedani, duk wani iblis, duk wani munafiki, duk wani mugu da zai fito da niyyar ya cutar da wannan sunnar, zaka ga waɗannan zarata da Ubangiji ya tsayar a matsayinsu suna tashi suna ba wannan sunna kariya, suna kuma fallasa shi, tona masa asiri. Gatan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu da addininsa, babu wani annabin da aka taɓa yi a bayan ƙasa ya samu wannan gatan. In ka san darajar manzo sallallahu alaihi wasallama, ka san kadarinsa a wurin ubangijinsa, to ka yadda da cewa babu wani manzo da aka taɓa yi a bayan ƙasa da Allah subhanahu wata'ala ya bawa addininsa kulawa kamar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya bawa komai nashi kulawa, ya saukar masa da alqur'ani, ya ɗauki gabarin kiyaye alqur'ani, ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya ɗora wa manzo sallallahu alaihi wasallam bayanin alqur'ani, ya kuma tsayar da a kowane zamani, a kowane lokaci, ya tsayar da waɗanda su kuma ya ɗora musu alhakin tsayawa su kiyaye wannan bayanin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ce sunnarsa. Shi yasa tun daga zamanin sahabbai, sahabbai suka fara sa ido akan dukkan wani abu da ake dangana shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana ce ko aiki ne ko wata riwaya ce da ta danganci rayuwarsa, sirarsa. Tun daga zamanin sahabbai suka sa ido akan wannan, tabi'ai suka karanci wannan daga wajensu, haka nan atba'ut tabi'ina. Shi yasa duk wani fitsararre da zai fito tun daga wannan lokacin ya shigo da wata bid'a a addini, ko ya yi ƙoƙarin shigo da wani abu na wargi, ko ya shigo da wani abu na cutarwa a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wannan rundunar da Allah ya tsayar da su domin su yi gadon sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin ƙanƙanin lokaci suke fallasa asirinsa, asirinsa ya bayyana. Shi yasa wannan al'umma take da ilmul isnad, wanda babu wata al'umma da ta samu wannan gabanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ilmul isnad, wane ya ji daga wane, wane daga wane, wane daga wane, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wata al'umma da take da wannan. Annabi Isa alaihi salam shine ƙarshen annabawa na Banu Isra'il. Babu wata ruwayar da ake da ita tiryan tiryan daga shi mai littafi da zai rubuta littafinsa zuwa ga Annabi Isa, wanda ya ji daga wannan har zuwa kan Annabi Isa, babu shi. Shi yasa ƙarerai suka shiga cikin addinin jingim, kuma suka lalata addinin ta yadda babu wanda zai iya tantance gaskiyar da take ciki da ƙaryar da take ciki saboda yawansu, kuma babu hanyar ma tantancewar in ba dan saukar wahayin Alƙur'ani ya yi bayanin abin da yake gaskiyar addinin Annabi Isa ba, saboda ba su da ilmul isnad, ba su da ilimin isnadi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga wannan ilimin, ya ce tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Yace za ku ji daga wajena, ku kuma za a ji daga wajen ku, waɗanda suka ji daga wajen ku su ma za a ji daga wajen su. Wannan shine isnadi. Shi yasa Muhammad ibn Sirin, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, ɗalibin makarantar Anas ɗan Malik da Abu Huraira da wasu daga cikin manyan sahabbai, Yake cewa ma kanu yasaluna 'anil isnad. Da farko sahabbai da manyan tabi'ai ba sa tambayar mutum in ya kawo magana a gurin waye ce. Sahabbai a junansu ba sa yi wa juna ƙarya. Amma lokacin da fitinar kashe Sayyidina Usman ta faru, shekara ta 35 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, wannan fitina na faruwa, ga to shikenan wasu sun fara shigowa addinin ta bayan gida suna so su yi banna. Tunda sun shigo da rigar addini, to za su yi amfani da maganganu da za su riƙa danganta su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna cewa shi ya faɗa ko shi ya ce ayi. Tun daga wannan lokacin, kaga a farko-farkon musulunci kenan, khilafar nubuwa ma bata gama tafiya ba, shekara 35. Khilafar nubuwa ta ƙare ne a shekara ta 40. Ita ce amul jama'a, lokacin da Sayyidina Hassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, lokacin da ya sauka daga karagar shugabanci, saragar mulki, ya bawa Muawiya ibn Abi Sufyan dan a samu haɗin kai. To tun a shekara ta 35 bayan kashe Sayyidina Usman, tun a wannan lokacin Muhammad ibn Sirin yake cewa da wannan fitinar ta faru, sai sahabbai da tabi'ai kowa ya zo yake faɗar hadisi, sai a ce gun wa kaji? In ka faɗe shi, shi kuma in ba sahabi ba ne ya ce to shi kuma daga waye ji? Har sai an ji sunaye na waɗanda aka ji hadisin daga wajensu, sannan kuma a ƙara bibiyar su a ga lafiyar addinin su, sannan a karɓa. Shine ya ce falamma waqa'atil fitna qulna sammu lana rijalakum, ku gaya mana sunayen mazajenku wanda a gurinsu kuka ji wannan riwayar. Fa yunzaru ila ahli sunnati fa yu'khadhu min hadithihim, wa yunzaru ila ahli al-bid'ah fala yu'khadhu min hadithihim. Yace sai a duba a ga waɗanda ya danganta riwaya zuwa gare su ahli sunna ne, sai a karɓi hadisin su. Sai a duba a ga in ɗan bid'a ne, sai a bar masa hadisinsa. Kaga tun a wancan lokacin ilmul isnad ya fara aiki. Yana cikin muqaddimar Sahih Muslim, Bushair ibn Ka'ab al-Adawi ya zo gurin Abdullahi dan Abbas, sai yake ta karanta masa wasu hadisai. Ka'ab ibn Bushair, shi wannan mutum ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Ya zo gaban sahabi, sahabin Annabi kuma irin Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi ya yi wa addu'a ta musamman Allah ya bashi ilimi. Ya zo gaban sa yana faɗar hadisai, sai ya ga Abdullahi dan Abbas bai ko daga kai yana kallon sa, ya watsar da shi. Ya ce ya Abdullahi ibn Abbas, ina baka hadisai amma sai in ga baka damu da abin da nake faɗa ba. Shin abin da na faɗa ne ka riga ka san shi ne shi yasa baka damu ba, ko a'a baka yarda da shi ba ne? Ya ce masa ba haka ba ne. Da duk sanda muka ji an ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dandanan sai mu miƙe wuya, mu zura ido, mu kasa kunne. Amma yayin da mutane suka fara shiga wasu loko-loko, suka fara hawa tudu da gangara, falamma rakiban nasu sa'ba wa zalul, ayyuka sun fara hawa tudu da gangara, ma'ana an fara samun wasu fitintunu sun fara shigowa a addinin, sai ya zanto ba ma karɓar wani abu sai daga mutumin da muka san shi. Wannan shine ilmul isnad, shine abin da Abdullahi ibn Mubarak, ɗaya daga cikin manyan malaman wannan al'umma, yake cewa al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi yana daga cikin addini, ba dan isnadi ba da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. To amma matsalar in ka faɗa sai a ce da kai gun wakaci, sai ka faɗi malaminka, shi kuma malaminka ba sahabi ba ne, shi gun waye ne, shi ma sai ya faɗi malaminsa. Tana yiwa shi an yarda da shi, amma in ya faɗi malaminsa sai a gano to ai kuma malaminsa ba na yarda ba ne.
Al'ummar annabi kaɗai ce ta samu wannan, kuma ba don kuma don Allah ya yi wa annabinsa gata, saboda addininsa shi zai zamo addini na har abada, har Allah ya daɗe ƙasa da abin da ke kanta. Ba zai yiwu ba ya zamo addini da zai zama har abada in bai samu kariya irin wannan ba. Shi yasa babu abin da ya samu kariya daga cikin maganganun wani ɗan adam kamar yadda maganganun annabi suka samu kariya, shine ilimin hadisi. Wanda kaga duk yana sukan ilimin hadisi, to yana so ya soki duka abin da annabi ya zo da shi ne. Domin kariyar da Allah ya ba wa ilimin hadisi da ya ba wa maganganun annabi ta hanyar ilimin hadisi ita ce take nuna wanzuwar wannan addini har zuwa tashin alkiyama. Saboda da wannan ne wannan al'ummar ta iya kare maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya faɗa da abin da kuma bai faɗa ba. Malamai sama da shekara 1000 tun daga wancan lokacin da nake gaya muku har zuwa ƙarni na 5, malamai suka dukufa wajen bincike da nazari da rubuce-rubucen littattafai da tafiye-tafiye akan hadisi ɗaya. Mutum sai ya tafiyar kilomita 1000 kan ya jo hadisi ɗaya ya tabbatar da ingancinsa ko rashin ingancinsa. Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa mukan yi tafiyar darare da yini akan hadisi ɗaya, akan hadisi guda ɗaya. Jabir ibn Abdullah ya tafi Masar wurin Abdullah ibn Unais dan ya ji hadisi guda ɗaya. Haka malamai suka riƙa yin wannan zariya da zirga-zirga da tafiye-tafiye. Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi yake cewa qultu dama fi talabi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai da na riƙa fitsarin jini saboda tafiyar ƙasa wajen neman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin tafiya ga zafin rana, babu abin hawa kuma da kafa. Yace sai da nazo ina fitsarin jini. In kana jin labarukan su da abubuwan da tarihi ya ajiye na waɗannan mutane da hidimar da suka yi, dole ka yarda cewa wannan addini ba daidai yake da sauran addinai da suka gabata. Addini ne da Allah ya sanya ido a kansa. Babu wani annabin da aka kiyaye maganganunsa dalla-dalla, da yadda yake bacci, da yadda yake farkawa daga bacci, da yadda yake cin abinci, da yadda yake tafiya, da yadda yake murmushi, da yadda yake dariya, da yadda yake hawa, da yadda yake sauka, da yadda yake shiga, da yadda yake fita, da yadda yake zamantakewa da iyalinsa, da yadda yake zamantakewa da abokansa da sahabbansa, da yadda yake zamantakewa da maƙiyansa. Aka bi dukkan wani ƙanƙani da babba na rayuwarsa aka tattara, babu shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana ƙara nuna maka girman sha'aninsa. Duk da wannan bibiyar da sa'idan da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan komai nashi, ba a samu makusa ba. Wane ne za a yi ma wannan ya kai labari? Babu shi. Ko ƴan gidanku ba ma ƴan unguwarku ba, ba ƴan gari, ko ƴan gidanku suka sa ma ido, sai sun ga wani abin da za su ce kai, amma ba da ba ka da ba kai kaza ba. Bare kuma ƴan layinku, bare ƴan unguwarku, bare ƴan garinku ko local government ɗinku, to bare a ce duniya duka ta da da ta yanzu ta sa wa mutum ɗaya ido akan komai nashi. Komai annabi yayi sai an yi bayani, a ce ga yadda yake sauka daga kan dutse, ga yadda yake hawa, ga yadda yake tafiya, ga yadda yake waiwaye, ga yadda yake kaza, ga yadda yake kaza, amma ba a samu makusa ba. Ashe ko wannan ba ta isa aya ba. Ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, wai ba su san wane ne manzon nasu ba, ba su san shi ba ne. To duk wannan yana nuna maka cewa, yana nuna maka girman wannan addini, cewa duk da wannan bincike na cewa na bincike na bin kwakwafi, ba a samu abin koshewa tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya tsare abin da ya zo da shi don ya kasance hujja ga duk wani wanda zai zo wannan abin ya riske shi. Ba shi da abin da zai ce wa Allah Ai Ubangiji subhanahu wataala ka ɓoye gaskiyar ne, saboda haka ba mu iya ganewa ba. Ai hadisan annabi abin nan ce da shinkafa ce a cikin abin nan, yan bayannin shinkafa ne a cikin buhun yashi. Saboda haka ya Allah, ya zan iya gano yan shinkafa a cikin buhun? Saboda haka ya Allah, shi yasa ni na ga kawai ma kawai bari, ba ruwana da hadisin mai. Ashe in muka faɗi haka, mun san waye manzon Allah, mun san gatan da Allah ya masa, mun san irin tsarewar da Ubangiji subhanahu wataala ya wa wannan al'umma. Wannan ayyuka da aka yi, akwai sahifat Hammam ibn Munabbih. Sahifat Hammam ibn Munabbih almajirin Abu Huraira ne, sahifarsa tana nan har yanzu. Ita ce akdam rubutu da aka samu na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Hammam ibn Munabbih ya ji daga Abu Huraira, shi kuma ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahifa ce ma'rufa, tana nan a cikin littattafan abin nan masani da littattafan sunan da sahihai duk sun ruwaito a cikin wannan sahifa. Hammam ibn Munabbih an Abi Huraira takan zo ta hanyar Ma'mar ibn Rashid an Hammam an Abi Huraira. Hammam ibn Munabbih an Az-Zuhri an Hammam an Abi Huraira. Saboda haka wani abu ne wanda yake ga a duniyar ilimi sananne. A baya can lokacin da ahlul kalam suka bayyana, suka karanto abubuwan da aka rubuta a ilimin falsafa da ilimin mantiki, sun yi ta ƙoƙarin kawo tarnaƙi akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da zargi da soke-soke iri-iri, amma Allah bai ba su nasara ba, suka yi suka gama. Ya zanto waɗannan malamai da Allah subhanahu wataala yake tasarwa a kowane lokaci suka tsaya su ba wa sunnar Annabi kariya, saboda wannan hujjar ta ci gaba da tsayuwa akan al'umma har zuwa tashin alkiyama. Ba ya ce ku riƙe sunnata ba? To ta ya za mu riƙe sunnarsa idan ya zanto ba a tsare mana ita ba? Haka suka yi suka gaji. Sun soki sahabbai, saboda in sun soki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun soki bango na ƙarshe wanda sunna take tikewa jikinsa. Duk wani hadisin da za a jingina Annabi sai ya bi ta kan sahabi. Wani ya ji daga wani, sai an je kan sahabi, ce to shi kuma ya ji daga Annabi ko ya ga Annabi. To bara su taɓo sahabban, in suka rushe hanyar da za a kai ta abin nan, za a kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka lalata hanyar, shikenan kowa ya zo sai ya tsaya. Wannan shine abin da Shi'a suka yi na sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dan su rusa wannan. Shi yasa Abu Zur'a yake ce musu zanadiqa, ya ce suna son su taba Alqur'ani ne ba za su iya ba, saboda ba wanda zai yarda su fito ƙarara su ƙaryata Alqur'ani. To sai suka so su soki shaidu waɗanda su suka shaida wannan saukar da Alqur'anin, su suka tattara Alqur'anin kuma daga baya su suka karantar da waɗanda suka zo baya, sai su to bari su soki shaidun. In suka soke shaidun, kaga shaidan ba ta su ba su suka ga Alqur'ani, suka a gaban su aka saukar da Alqur'anin ba, ba su aka karanta Alqur'ani ba, ba su suka karantar ba, ƙarshe ma kai su suka tattara Alqur'ani. To bari a soke su, aka soke su, kaga ta bayan fage an soke Alqur'anin. Yace suka ga ba za su iya sokar musuluncin kai tsaye ba, ba su iya, sai suka ce to mu soke shaidun, in muka soke shaidun, shaidar ma mun soke ta. To haka zaka ga mustashriquna lokacin da suka fara yanci ranar addini, Yahudawa da suke zuwa su karanci Larabci, su karanci musulunci, wasu ma su haddace Alqur'ani, su karanci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su karanci fiqh, amma duk da niyyar yaya za su samu su rubuta addinin ne gaba ɗaya, su lalata shi, su sa shakka a cikin dukkan wani abu da addini yake takama da shi da tutiya da shi. Da suka tashi cikin sahabbai ba wanda suka fi rakkazawa akan sa kamar Abu Huraira. Saboda me? Saboda an ga shi ya fi ruwaya da yawa. In aka soki Abu Huraira aka Ƙaryata shi, aka lalata shi, kaga duk hadisansa sun tafi a iska kenan. To sun gama da wannan. Suka gangaro cikin tabi'ai, sai suka ga babu kamar Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, malamin Imam Malik. Sai suka ga ba wanda shi kuma a cikin tabi'ai yake da yawan riwayoyi kamar sa, to bari su ma su soke shi, sai dan baran da gwamnati ne, yana bin sarakuna, yana musu maula, yana kaza, yana kaza. Suka yi dinga sukan shi da maganganu iri iri. Wannan mustashriqun, Yahudawa, suka zo suka bar shubuhat da dama, wanda wannan shubuhat din sai wasu daga cikin masu shiga riga irin ta musulunci sai suka riƙa ebo su, sai suke cusa su da sunan bincike da sunan nazari a cikin rubuce-rubucensu. Sai ka zo ka ga wata shubha, amma mai ita sai a ce sunan shi Ahmad ko a ce sunan shi Mustafa. Kana jin suna mai daɗi, mai kyau, mai asali, shi to wannan malami ne kenan, malami ne yake bincike, malami ne ya gano ashe ma duk abubuwan nan ashe ma ba haka suke ba. Wanda asasinsu, asalinsu na mustashriqun. Mustashriqun da zanadika su suka fara kirkiro waɗannan abubuwa. Je na faɗi sunan Goldziher da Joseph Schacht, na faɗi Margoliouth cikin maganganu na haka a gurguje. Wannan kaɗan ne daga cikin marubuta. Goldziher yana da rubuce-rubuce. Goldziher a Azhar ya je karatu, yana da ilimi na addini, yana da littattafai. Yawanci ma za ga 'yan boko sukan koma littattafansa na turanci, ana ba da reference da su. Amma wato tantirin hatsabibi ne, ya yi ɓarna da yawa, ya shigar da shubuha da dama akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan almajirinsa Joseph Schacht shi ma haka yi. Mustafa Sibai a littafinsa As-Sunna wa Makanatuha fi Tashri' al-Islami ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya zazzaƙulo irin shubuhohin da suke watsawa akan sunnar Annabi, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za su raunana waɗannan hadisai. Kuma sai sun dibi, kamar yadda muka ce a sahabbai sai sun dibi Abu Huraira, a tabi'ai sai sun samu irin su Imam Zuhri, a littattafai kuma sai a samu sahihai ne, ba su ne dai ƙololuwa kuke takama da su ba. A ce Bukhari da Muslim, to bari mu rusa su. Da zarar aka rusa Bukhari da Muslim, sauran ba ai da su baya. An ce Bukhari da Muslim duk shirme ne, duk bola ce, duk waye. Kaga ba za ka zo kuma ka yi maganar Abu Dawud ne, ko Nasa'i, ko Tirmidhi, ko Daraqutni, ko Baihaqi, ko waye ko waye, ai an taba babban shi kenan. To haka suka riƙa yi, haka Goldziher yayi, haka Schacht yayi a rubuce-rubucensu. Aka samu wasu wanda suka shiga rigan musulunci, sai suka riƙa ɗauko shubuhohinsu, sai suka riƙa rubuta su da larabci, duk da cewa waɗancan ma kamar Goldziher ya rubuce-rubuce da larabci. Sai suka ɗauko suna shigo da su da larabci, amma mai littafin sai kaga sunan shi sunan musulmi cikakke, kuma za ka same shi mai karatu a Azhar. Irin su Ahmad Amin. Ahmad Amin alƙali ne, amma ɗansa cewa ɗansa Mustapha Amin cewa shi bai taɓa ganin babansa yana sallah ba, kuma shi a azumi ya ga babansa yana cin abinci. Mustapha Amin. Ahmad Amin yana nan, littattafansa suna nan, tun muna a sakandare muke ganin littattafansa. Fajrul Islam, Duhal Islam, Zuhrul Islam, duk suna nan. A ciki shi ya kawo tuhumar cewa sahabbai, a cikin sahabbai aka fara samun waɗanda suka ƙirƙiro hadisan ƙarya. Shi ya fara kawo wannan cikin magana. Taha Hussein, ga wanda duk suke karatu, Taha Hussein a littafinsa Al-Ayyam, tarihin kansa ne da kansa ya bayar. Ina jin abu juz'i da na jima da karantawa, ko juz'i na uku ko na biyu, na fi zaton a na uku ne, yake ba da labarin nasihar da Ahmad Amin ya masa. Taha Hussein a da in ya kwaso maganganunsa wanda suka ci karo da addinin musulunci, sai ya faɗi malaminsa Margoliouth, ya ce shi gunsa ya ji, sai ya ce aha, kaji daga gun arne kaji kuma za. Ahmad Amin ya ce Ahmad Amin shi ya min nasiha a ɓoye, Cewa in na ɗauko maganganun waɗannan arnan in daina cewa a wajensu na ɗauka. Ni ai musulmi ne, sunana sunanka Taha. Saboda haka kawai ka a ɗauka kai ne bincikenka ne ya sa ka fahimci haka. Amma da ka faɗi sunayensu ka ɓata wa kanka kasuwa. Shi da Hussein shi Allah matsu bakinsa ya rubuta wannan yake faɗar nasiha da Ahmad Aminu ya masa. Mustapha Abu Rayya, abun nan afwan, Mahmud Abu Rayya. Mahmud Abu Rayya ɗan jarida ne, aikin jaridan ma irin aikin a bashi irin an buga article kafin a sake shi a ce ɗan gyagyaran abin nan rubutu da abin nan editing ɗin ma editor ɗin ma hawa hawa ne. Shi typing errors haka ake cewa ya duba ya ɗan gyaggyara. Shi ma anan suka kore shi saboda ya kasa kammala karatu. Ya zo yi aikin jarida, shi ma ana kore shi, aka yi ta yawo tsakankanin marubuta, ya zama mutumin ɗa Hussein sosai. Mahmud Abu Rayya da ya tashi neman suna sai ya girfafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zai tattara shubuhohi akan cewa hadisan nan na annabi da ake cewa hadisai hadisai duk ba gaskiya ba ne, duk ƙarere ne a ciki. Wallahi wallahi yawanci waɗanda suke sukan maganganun hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam daga littattafansa suke ɗaukowa. Ku ne ba ku sani ba, kuna zaton wani ijtihadi ne, wani ƙoƙari ne, wani abin nan. Ko ya ɗauko wata ruwaya yake karanta muku ya ce ya gani a littafin aljami' abin jami'u bayan ilmi wa fadlihi, ba a cikin littafin jami'u bayan ilmi wa fadlihi karanta ba, a cikin littafin Mahmud Abu Rayya, wannan rikitaccen ɗan jaridar, a cikin littafin sai ɗauko. Yana da littafi Adwa ala Sunnatul Muhammadiyya. Ba cin mutuncin da bai wa Abu Huraira ba, ba cin mutuncin da bai wa manyan malaman hadisi irin su Imam Zuhri, ba cin mutuncin da bai musu ba. Shi ya fara kiran Abu Huraira kwaɗayayye. Saboda haka sai ya ɗauko maganganu na shubuhohi ya zo rubuta Adwa ala Sunnah Muhammadiyya. Su littafin yana nan, farkon buga shi a Qum aka buga shi. Ina ne Qum? Iran. Saboda ganin cewa ɗan Masar ne, Balaraban Masar ne, kuma yana cikin sunna, to ga wani daga cikin sunna yana sukan littattafan hadisan sunna. Saboda haka aka buga littafin a Qum, suka riƙa kawo masa ziyara, wanda dama shi abin da yake so kenan. A lokacin irin waɗannan zaratan malamai da Allah ke tsayarwa dan su mayar da martani akan irin waɗannan, suka tashi suka yi kace-kace da shi. Duk wani ɗalibin ilimi ya karanta Al-Anwarul Kashifa na Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi, ya ga yadda mutumin nan ya riƙa zaƙulo shubuhohi, ya ga yadda aka riƙa bashi ansa su. Akwai wata wani na kwanan da naje na karanta wata shubuha, ya ɗauko wata magana wani malamin hadisi yana kushe malaman hadisai. In ka koma littafin Abu Rayya sai ka ga wannan ruwayar, in ka koma littafin Al-Anwarul Kashifa sai ka ga ansar da aka bashi. Amma jahilan da ke gabansa suna masa kabarbari ba su sani ba. Sun ɗauka malamin su shi yayi wannan bincike, kuma shi ya gano, kuma shi yake faɗa. Muhammad Abu Shahba ya yi masa martani. Mustapha Abdulrazak abin nan Abdulrazak Hamza ya yi masa martani. Sannan Al-Muallimi a cikin littafin sa Al-Kashif ya masa martani. Kuma duk wannan rubuce-rubuce suna nan, sai dai da yake abu ne na ilimi, in mutum ba karatu yake ba, ba karantawa yake ba, zai sani ba. Akwai wani hatsabibi wanda a sani na yana nan da ransa in ba ya mutu ba, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke yaɗa irin wannan shubuhohi, kuma littafansa sun yaɗu, kuma an samu waɗanda suke da ra'ayin sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kwaso shubuhohi daga littafansa. Shine wani da ake kira Ahmad Subhi Mansur. Ahmad Subhi Mansur yana da website. Asali Mutumin Azhar, mutumin Masar ne, yayi karatu Azhar. Abin da ya karanta Islamic history ya karanta da Islamic civilization. Ba wai karatu yayi na addini ka ce ba za ka ce ya karanta ko hadisi ko fiqh ko tafsiri ko aqida, a'a. Yana koyarwa Azhar, ya fara fito da tsiyarsa na sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya rubuta wani littafi Al-Qur'an wa Kafa. Al-Qur'ani ya isa. A dalilin haka aka kore shi daga Azhar, yayi hijira ya koma ƙasashen Turai. Daga baya ya dawo, aka sake sako shi a gaba a Masar, ya kasa zama, ya koma yana America. A can ya koyar a wannan Harvard University, a nan suka ɗauke shi koyarwa. Saboda me? Saboda irin aƙidar da yake ɗauke da ita. To da yawa daga cikin abubuwan da ake faɗa na sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga littattafan waɗannan mutane ake ɗauko su. Amma sautari da yake yara matasa ba karatu suka yi ba, ba karatu suke yi ba, a shi kenan za su zauna su ta yaɗa abin, su ma suna kabar gari. Amma wallahi shi wanda yake tsayawa yana ɗauko waɗannan abu abin tausayi ne, saboda wata ma'araka ce tuni an yi ta, kuma Allah ya kai waɗannan mutane ƙasa. Wallahi ko littafin as-sunna wa makanatuha fi at-tashri' al-islami na Mustafa as-Sibai, ko shi kadai ina jin na karanta shi 1989, 1989 na karanta littafin Mustafa Sibai as-sunna wa makanatuha fi at-tashri' al-islami. Ya rubuta shi tun 1960 wani abu, 60 wani abu. Ko shi mutum ya karanta, wallahi ba zai zauna ana tambele da shi ba. Ban sani ba masu ƙoƙari wajen fassara abubuwa da za a samu wani wanda yake zakakuri ya fassara littafin nan zuwa turanci, saboda waɗannan miskinan 'yan bokon zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Za su gano bakin zaren daga ina aka fara, kuma su waye suka fara, kuma me aka faɗa musu. Ba lokaci da mutum zai zauna ya yi ta maganganu akan waɗannan abubuwa. Yana daga cikin hadafinsu shagaltar da mu daga koyar da al'umma. Yanzu in ba irin waɗannan tsiyatakun ba, me zai sa mu babbar tafsiri mu tsaya muna wannan taliki? To amma kishin abawa sunnar Annabi kariya shi zai sa in muka samu gaba mu tsaya mai irin wannan bayani. Amma abubuwan da za a faɗa suna da yawa, suna da yawa. Dukkan wani abin da wani zai kawo na ya soki sunna, an riga shi kuma an bayar da ansarsa tana nan. Sai dai maimai, duk yan maimaita aji ne. Wallahi duk abin da suke faɗa maimaitawa suke. Duk wata shubha zan gaya maka wanda ya fara faɗarta kuma da maganar suka yi akan. Ai ba wani abu sabo. Kai miskini kai kike zaton kamar wani sabon ilimi ne ake baka, amma wallahi ba wani abu sabo. Azum littafin Al'anwarul Kashifa, duk ɗalibin ilimi ba zai iya karanta shi sau ɗaya ya ƙare ba, sai ya karanta shi ya sake karanta shi. In ban manta ba, shekara 2 da ta wuce a azumi irin wannan da shi na zo nan Bauchi, zai na kuma karance shi a cikin garin Bauchi. Amma ni kadai ba ku san ma na karanta, saboda ba dan wannan a zo a yi ta maganarsa ba ne. Akwai waɗanda suka soki malaman hadisi da hadisi da abin nan saboda kare mazhabarsu, irin su Sheikh Muhammad Zahid al-Kausari, saboda an taɓa Abu Hanifa, sai da ya bi tsakanin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina da a'imma da waye da waye wajen mutum 300 da wani abu ya soke su, saboda kawai an taɓa masa Abu Hanifansa. Ya rubuta littafi Ta'nibul Khatib, yana nan littafin, ba irin abin da bai yi ya kawo masa. Kawai bambancin sa da namu na yanzu, su waɗancan kafin su yi suna karatu, za su san yadda za su kawo shubhar da wani abu da ilimi ilimi za a yi, amma ba wai da molanka ba. Su bambancin su da namu, mu na namu nan Kawai kwaikwayo suke yi, kuma kwaikwayon ma wani lokaci ko nassin ba zai karanta daidai ba, yana jan nassin, nassin yana jan sa, ba ya iya karanta shi daidai. In ya karanta ibarorin baya fahimta, in ya karanta yaran ma baya ganewa. Su waɗancan suna fahimta, kamar yanzu Muhammad Zahirul Kautsari yana fahimta, muta'assib ne na Hanafiya, asalinsa mutumin Turkiya ne, yana da rubuce-rubuce da dama, amma saboda an taɓa Abu Hanifa, ya taɓa Anas ibn Malik, ya taɓa Khabbab ibn al-Arat, ya taɓa waye, ya taɓa waye, ya taɓa waye. Shi ma al-Muallim ya yi littafi volume 2 wajen shafi ya fi shafi 1000 akan mayar masa da martani at-tankil lima fi ta'lib al-Kawthari min al-abatil. Shi yasa ce maka duk wani shubha da zaka kawo, akwai wanda suka riga ka, akwai kuma ansa tana nan. To amma ba za a shagalta da wannan ko da yaushe ba. Al'umma tana buƙatar ilimi, tana buƙatar a karantar da ita abubuwan da suke wajaba a kanta, su san abin da yake wajibi a kansu. Sannan ga abubuwa da suke tasowa daga makiya, wani lokaci waɗannan ɗin hadafin su makiyan ne na waje, saboda in ana samar da irin wannan Allah aƙalla ko za a hana ku tafiya. Kamar kana tafiya ne wani yana tsokana ka kana waiwaye, ga inda zaka je can, wani kuma yana kiran ka sai ya zage ka, sai ka tsaya ka juya, sai ka tsaya ba shi martani. Kai kuma abin da kake nufa ga can baka kai gare shi ba, tafiyar ta maka tsawo. Ban san ya aka yi na shiga wannan bayanin. Allah ya sani ban fito don yi wannan bayanin ba. Na zo don in ci gaba da karanto mana abin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya rubuta, wanda jiya muka fara. To amma magana takan jawo wata magana. Allah ya sa cikin abin da zan faɗa ya zamo sanadiyar ganewar wasu da yawa waɗanda suka tafi akan hanyar da Ubangiji ya sa ya zama abin da zai haska musu. Amma a tsaya a yi karatu, a tsaya a yi bincike. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda waɗannan littattafan hadisan da ake batawa su suka tsare sunnar. Ai ba gona ake zuwa a shuka sunna a girbe ta ba. Waɗannan littattafan wane daga wane daga wane daga wane su suka tsare sunnar, kuma dukkan su an musu hidima. Duk wani mutum da ka ji a isnadi akwai magana a kansa, malamai sun rubuta ta. Duk wani mutum da ka gani a isnadi akwai maganar da malamai suka rubuta a kansa. Kai ko da zuwa suka yi suka ce wane ba a san kowane ne ba, sun gama baka ansa. Ba a san kowaye ba, an bincika ba a gane shi ba, sun baka ansa cewa ka aje wannan. To babu ka ɗauko duka wannan kutubu sitta da masani duka ka ce ga mazajen hadisan, amma babu maganar su a gurin malamai, babu shi, babu wanda aka yi ma wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yi aiki aka tace ingantattun da wanda ba ingantacce ba. Amma wani ya ɗauka kamar har yanzu abin yana nan a cikin duhu ake, a cikin abin nan ya nuna cewa sunnar annabin a cikin duhu take, saboda haka yanzu shi zai zama sunnar. In ya zo yi magana to shi ne sunnar. Duk ku aje wannan littattafan wanda da su ne duk wani abin da zai karanta na ilimi a cikinsu aka ibo. Yanzu za ka ɗauki littattafan malikiya duka, ka kwashe adillan da suka ebo a cikin waɗannan kutubus sitta ɗin, ka kwashe su, ka ebe su duka ka zubar, ka ga me zai saura na dalilai a ciki. Duk tinkahun su kenan su ma waɗannan duk littattafan da aka rubuta, shuruhul mukhtasar ne duka. In ka duba in ana maganar masail sai a ce lima fi sahihaini, lima rawahu Abu Dawud, lima rawahu Tirmidhi, lima rawahu Ahmad, lima rawahu fulan, lima su za a yi ta maimaita. Ashe sun san muhimmancin su, sun san darajar su. Kai ka zo kana suka, kana ɓaci, kana lalata, ka ce wai in an riƙe su ko in an karantar da su ana so a bar fiqh. Wai gaya maka? Kai baka fahimci menene fiqh ba. Fahimtar waɗannan littafan shine fiqh. Fahimtar abin da ya zo daga Allah da manzansa, ka fahimce shi me yake nufi, shine ake cewa fiqh. Saboda haka duk wannan littattafan da ake cewa fiqh, fahimtar abubuwan da suke cikin waɗancan littattafan ne. To ka ce ko ba a san fiqh, waye ce ba a san fiqh? Akwai wani wanda ya fito ya ce ni ba na san fiqh, ko na yaki da fiqh. Duk ba wannan wani abu ne na a ƙara tunzura mutane, a ƙara nuna cewa wata ma'araka ce aka zo don a gyara. Babu wani malamin sunna da ya fito ce ni ba na san fiqh, Ni ina yaƙi da fiqh. Malaman sunnan su suke karanta littattafan fiqh, kuma kullun cikin karatun mu cewa muke malikiya sun ce, maliki ya ce, waye ya ce, waye ya ce, ya ce. Amma sai a fake da maganar fiqh, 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 ko ba a san menene fiqh ba. Fiqh shine ka fahimci addini da dalilansa, shine fiqh. Ka fahimci matsala da dalilinta, menene yasa aka ce sallah wajibi ce saboda kaza, saboda kaza, shine fiqh. Amma ba kawai kai ta faɗar magana kai ta nanata ta ba, ba ta da wani ma'ana a bayanta. Lokaci ya ko? To, da fata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu dada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.